Iran ta sanar da koma sufurin jiragen dakon manta a mashigin Hormuz bayan sulhu da Amurka. Tarayyar Turai ta bankaɗo yadda sojojin China ke horar da dakarun Rasha a sirrance domin yaƙar Ukraine. Karo tsakanin jirgin ƙasa da mota ya halaka mutane 9 a Zimbabwe. Iran ta sanar da komawa hada-hadar sufurin jiragen dakon manta na ruwa a sa'o'i kalilan bayan cimma yarjejeniya da Washington ta dakatar da yaƙin da suke gwabzawa na kusan watanni 4. Gidan talabijin na ƙasar ya rawaito cewa yanzu haka jiragen ruwa uku makare da man fetur sun ratsa ta tekun arewacin India, yayin da wasu biyu da ke ɗauke da kayan masarufi da abincin dabbobi ke kan hanyar ta zuwa kudancin gaɓar ruwan bayan wucewa ta mashigin Hormuz. Rahoton gidan talabijin ɗin ya tabbatar da kawar da dakarun Amurka daga mashigin Hormuz domin ci gaba da jigilar makamashi da sauran hadadar kasuwanci ta mashigin, bayan dambaruwar da aka sha sanadiyar yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran a ranar 28 ga Fabrairun da ya gabata. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta bankaɗo yadda sojojin China ke horar da dakarun sojin Rasha a sirrance domin yaƙar Ukraine, kamar yadda wani rahoton binciken ƙarƙashin ƙasa ya nuna mata. Babbar jami'ar diflomasiyar ƙungiyar ta EU Kaja Kallas ce ta yi wannan furuci ranar Litinin, yayin jagorantar taron ministocin harkokin waje na ƙasashen Turai 27 a ƙasar Luxembourg, inda suke nazartar wato zurfin lamarin wanda ka iya janyo wa China takunkumi daga EU. To sai dai China ta musanta wannan zargi da ta ce ba shi da tushe balle makama, kuma bata suna ne kawai. In ji mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ta Lin Jian yayin taron manema labarai a birnin Beijing a wannan Talata. China da Koriya ta Arewa na zama manyan aminan shugaban Rasha Vladimir Putin, inda suke ci gaba da yaukaka alaƙa ta fuskar diflomasiyya da tsaro da kuma tattalin arziki. Jamus ta mayar da 'yan ƙasar Afghanistan kimanin 30 gida, kuma dukkansu maza, bayan kama su da aikata munanan laifuka cikin sa da kisan kai da fyaɗe, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya rawaito. An kama mutanen ne a jihohi biyar na Jamus, sannan aka saka su a jirgi a filin jirgin sama na haɗakar biranen Leipzig da Halle, inda ake sa ran saukarsu a Kabul, babban birnin Afghanistan, nan gaba a yau Talata. Ko a watan Agustan 2024 sai da Jamus ta sake 'yan Afghanistan 28 zuwa gida, kuma su ma maza ne dukkansu, daga birnin Leipzig zuwa Kabul, bayan cimma yarjejeniya da Taliban bisa shiga tsakani na ƙasar Qatar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sanda a Zimbabwe sun tabbatar da mutuwar mutane 9 cikin sa da ƙananan yara biyu, yayin da wasu 25 suka samu raunuka sakamakon karo da jirgin ƙasa da wata mota a wannan Talata. Sanarwar da hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Zimbabwe ta fitar ta bakin kakakinta Andrew Kanambura ta ce direban bas ɗin ne ya ƙi taka birki a daidai lokacin da jirgin ke tsallaka wata hanya. Wannan na faruwa ƙasa da mako guda bayan ƙonewar wata motar ɗaukar ɗalibai da ta yi sanadiyar mutuwar ƙananan yara bakwai a Zimbabwe. Wata ƙididdiga da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasar ta fitar ta ce yawaita haɗura a Zimbabwe abu ne da ya zama jiki, inda duk bayan mintuna 15 ake samun rahoton faruwarsa tare da halaka mutane biyar da jikkatar 38 a kowace rana. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.5 a ma'aunin Richter ta afka ƙasar Japan a wannan rana ta Talata. To sai dai babu barazanar ingiza igiyar ruwan tsunami, in ji hukumar kula da yanayi ta ƙasar. Girgizar, wadda ta fara da ƙarfe 7:46 na maraicen ƙasar, daidai da ƙarfe 10:46 na safe agogon GMT, Ta wakana a kudanci da gabas da kuma arewaci da ma arewa maso gabashin ƙasar, ciki da Tokyo babban birnin ƙasar da kuma Ibaraki. Babu wani rahoton asarar rai ko rauni, in ji hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar, ko da yake an dakatar da safarin jiragen ƙasa a matsayin rigakafi. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto. Yanzu sai fagen shirye-shirye.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafa da rahoto kan yadda gwamnatin Najeriya ta fara shari'un mutane 600 wanda ake zargi da ayyukan ta'addanci a ƙasar bayan wani dogon jinkiri.
Muna kuma tafi da shirin siyasa da ma na lafiya, amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga Afirka ta Kudu, inda a yau 16 ga watan Yuni ake cika shekaru 50 da yin kisan gilla a Soweto a kan 'yan makaranta da ke yin zanga-zangar lumana kan tilastawa makarantun baƙar fata sanya harshen Afrikana na Turawan da suka yi ƙaura zuwa Afirka ta Kudun. 'Yan sanda sun hallaka gwamman mutane, ciki har da ƙananan yara. Wannan rana dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Afirka ta Kudun ke kai hare-hare kan baƙi 'yan ƙasashen Afirka wanda ke zaune a ƙasar, waɗanda a baya ƙasashensu suka taimaka wa Afirka ta Kudun. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Tarzomar Sowetan ta kumshi jerin zanga-zanga da suka fara yi tun a safiyar ranar 16 ga watan Yuni na shekara ta 1976 na ɗaliban makarantar sakandare baƙar fata na Afirka ta Kudun tare da goyon bayan ƙungiyar baƙar fata mai lakabin sunan sanin ciwon kai. Asalin zanga-zangar da ta rikide ta zama tarzoma shine wata doka ta 1974 wacce Mr. Peter Botha, ministan ilimi da ci gaban Bantu na wancan lokaci na gwamnatin mulkin wariyar launin fata, ya sanya wa hannu, wadda ta tanadar da cewa harshen Afrikaner na Turawan da suka yi ƙaura zuwa Afirka ta Kudun zai zama harshen koyarwa daidai da na Turancin Ingilishi, abin da ya tayar da balli da tarzoma na 'yan makarantar. Domin taro zanga-zangar, 'yan sanda sun harba harsasai na gaske waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Ƙididdiga ta ƙyasta cewa ɗalibai 20,000 ne suka halarci zanga-zangar, daga cikinsu ɗaruruwa suka mutu. Nan da nan tarzomar ta bazu da sauri cikin wasu garuruwan na Afirka ta Kudu zuwa Tambisa, Kagiso da wasu wuraren, har ma da garuruwa da galibi fararen fata ne ke ciki. A Johannesburg, ɗalibai fararen fata 300 daga jami'ar Witwatersrand sun yi tattaki zuwa tsakiyar birnin don nuna rashin amincewarsu da kisan gillan da aka yi wa ɗaliban makaranta a Soweto. Mulkin danniya na gwamnatin wariyar launin fata ya yi tsanani a wancan lokaci, wanda ya sa aka kama shugabannin jam'in baƙar fata kamar su Steve Biko na Black Conscience da ANC na tsohon shugaban ƙasar Nelson Mandela, aka garkame su. Steve Biko ya mutu a gidan yari a ranar 12 ga watan Satumba na shekara ta 1977. Gawarsa da aka yi mata gwaji ta nuna cewar ya sha mummunar duka a kai, mafarin kenan ya cika. A watan Yuli na shekara ta 1976, domin dakatar da zanga-zangar, gwamnatin ta janye dokar da ta shafi ilimin harsunan Afrikaner. Ƙasashe kamar su Zambia, Tanzania, Angola, Uganda, Mozambique, Nigeria, Senegal, Algeria sun baiwa shugabanni da ke gudun hijira na ANC mafaka. Sun ba da kuɗaɗensu da ƙarfinsu domin 'yantar da Afirka ta Kudu daga halin da take ciki. Sai dai a yau matasan na Afirka ta Kudu ba su da masaniya akan abubuwa na tarihi da suka faru. Suna masu nuna ƙiyayya ga baƙi 'yan ƙasashen Afirka da ke zaune a ƙasarsu. Da yawa daga cikin tsaffin shugabannin na Afirka ta Kudu irin su Jacob Zuma da kuma Cyril Ramaphosa da ke ci a yanzu, su dukkaninsu a wancan lokaci na baya suna matasa kuma sun ga irin rawar da ƙasashen Afirka suka taka wajen tsamo Afirka ta Kudu daga cikin halin hau'ila'i na mulkin wariya na launin fata. Sai dai kawo yanzu babu wani daga cikinsu da ya ƙaddamar da wani shiri na musamman na faɗakar da matasan na Afirka ta Kudu irin rawar da Afirka ta taka wajen kuɓutar da Afirka ta Kudun daga mulkin wariya. Ranar tattaunawa da kisan gilla akan 'yan makarantar Soweto, wadda ta zama ranar hutu a shekara ta 1994 a Afirka ta Kudun, da aka yi kirarinta a matsayin ranar matasa, a bana a cikin ƙasashe da dama na Afirka har ma da na Turai ba ta da wani armashi, wato ko dai in kula, saboda kisan da 'yan Afirka ta Kudun ke yi akan 'yan Afirka da ke zaune a ƙasarsu.
Rahoton Abdulrahman Hassan kenan. Yanzu kuma bara mu koma tarayyar Najeriya, inda gwamnati ta fara shari'u na mutane 600 wanda ake zargi da ayyukan ta'addanci a ƙasar bayan jinkirin aiwatar da shari'un, abin da ya sanya ƙungiyoyin kare hakkin jama'a matsin lamba ga gwamnati akan wannan lamari. Kowane tasiri aiwatar da hukuncin zai yi ga yaƙi da ayyukan ta'addanci a ƙasar wanda ya jefa mutane da dama cikin mawuyacin hali? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan shari'a dai na nuna cewa gwamnatin Najeriya ta murɗa gashin baki a ƙoƙarin nuna cewa da gaske take, inda ta fara aiwatar da shari'o'in mutanen da ake zargi da alaƙa da ayyukan ta'addanci a ƙasar har su 600, wanda su ne shari'o'i mafi girma da ake yi a lokaci ɗaya a cikin ƙasar. Domin duk da cewa kotuna suna hutu a Najeriya, an samar da alƙalai masu yawa da ke sauraron ƙararrakin a ɗakin shari'o'i masu yawa a lokaci guda.
A ƙoƙari na hanzarta yanke hukunci, ministan shari'a kuma Attorney General na Najeriya Lateef Fagbemi shine ke jagorantar shari'o'in da za a kwashe mako guda ana yi.
The present administration is not taking the issue of terrorism with levity.
Ya ce gwamnati mai ci yanzu ba za ta taɓa ɗaukan batun ta'addanci da wasa ba, don haka saƙon da wannan ke da shi shine kowa ya san cewa duk wani aikin ta'addanci ba abin da za mu yi saku-saku da shi ba ne. Za mu yi amfani da dukkanin ƙarfinmu mu tabbatar da cewa Najeriya ta kasance ƙasa mai tsaro ga kowa. A rana ta biyu ta wannan shari'a, mutane 80 ne ake tuhuma daga cikin adadin mutane 600 da ke fuskantar shari'a a gaban alƙalan da ke yanke hukunci a cikin hanzari, domin da zarar sun amsa aikata laifi ba wani ja in ja. Haka waɗanda suke da ja kan laifuffukan muddin babu shaidan musanta hakan. To amma wani tasiri wannan zai yi a yaƙi da ake da ayyukan ta'addanci a ƙasar domin yanke hukunci ya zama darasi ga na baya? Malam Sani Makiga masani ne a fannin tsaro a Najeriya.
Lallai babban tasiri da wannan zai nuna dangane da yaƙi da ake da wannan ta'addanci a ƙasarmu Najeriya, duk mai laifi in an ka kama shi, aka tuhume shi da laifinsa, kuma aka same shi da laifin, a yanke masa hukunci daidai da abin da ya yi. Waɗanda suke da ra'ayi na aikata irin wannan laifin zai hana su aikata wannan laifin, sannan waɗanda suke da ra'ayi na aikata irin wannan laifin, ganin wannan hukunci da aka yi, to wannan yana ɗaya daga cikin matakai na yaƙi da ta'addanci a ƙasa, a ƙara tsanani na ainihin hukunci akan waɗannan laifukan, saboda yana ƙara ainihin isar da gargaɗi da hani ga masu aikata ire-iren waɗannan laifi.
Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta daɗe tana matsin lamba da jan hankalin gwamnatin ƙasar akan buƙatar aiwatar da shari'o'in domin ci gaba da tsare waɗanda ake tuhuma take haƙoƙinsu ne na bani adama, inda bayanai suka nuna cewa akwai waɗanda sun kwashe fiye da shekaru 10 suna jiran sanin makomarsu. Ko mai ƙungiyar ke son ganin an yi a yanzu da aka fara aiwatar da waɗannan shari'o'i? Malam Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar a Najeriya.
Mu abin da muke so a yi shine a yi adalci, a yi gaskiya, a tabbatar da cewa an nuna cewa doka tana aiki kuma tsarin mulkin Najeriya yana da ƙarfi da zai iya yi wa mutane hukunci idan sun aikata laifi. Daina yi wa mutane kuɗin goro, sannan kuma a tabbatar da cewa shari'a tana aiki kuma akan lokaci. A kullum mutane suna manta da cewa ita shari'a fa ba ta amfani idan ba ta yi aiki akan lokaci ba. Idan aka yi laifi yanzu ko aka cutar da wani yanzu, kamata ya yi a yi hukuncin a yanzu. Wannan yana kawo waraka.
A zangon farko dai na shari'a an yankewa mutane 400 hukunci a ƙasar a ƙoƙarin kammala shari'o'i na mutanen da ake zargi da ayyukan ta'addanci a Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna dakon ra'ayoyinku akan waɗannan rahotanni namu, za mu karanto su nan ba da jimawa ba. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla, to har yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda shekara guda bayan kashe-kashen rayukan al'ummomi da suka auku a garin Yalwata da ke karamar hukumar Guma ta jihar Benue. Har ya zuwa wannan lokaci dai al'amura ba su koma kamar yadda suke ba a yankin. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya ce ɗaruruwan jama'ar yankin na gudun hijira sakamakon yadda tashin hankali ya raba su da muhallansu. Ga dai rahotonsa daga Jos.
Al'ummar garin Yalwata da ke jihar Benue ba za su manta da ranar 13 ga watan Yuni na shekarar bara ba, ranar da wasu 'yan bindiga suka auka musu inda suka hallaka rayukan ɗaruruwan mutane. Kuma tun bayan harin da ya sanadiyar mutuwar mutane 271 har zuwa wannan lokaci, ɗaruruwan al'umma da ke zama a garin na Yalwata na cikin mawuyacin hali, duk da alƙawura da hukumomi suka yi na sama musu gamsasshen yanayin rayuwa bayan harin. Mr. Julius Ijo shine hakimin garin Yalwata, ya ce suna cikin baƙin talauci da ma yunwa a wannan lokaci. Mu jama'ar garin Yalwata muna cikin halin yunwa, tun hasali mu manoma ne masu dogaro da kanmu. To amma wannan tashin hankali ya tarwatsa mu. Wasu kalilan daga cikinmu da muka koma garin na Yalwata muna samun taimako ne daga jama'a da ke wurare daban-daban. Don haka muna buƙatar samun taimako na hukumomi A wannan mawuyacin hali da muke ciki, don kuwa rayuwarmu ta dogara ne kacokan kan irin tallafi da muke samu daga jama'a.
We don't have anything to survive except through donors.
Zuwa yanzu dai akwai ɗaruruwan jama'ar garin na Yalwata da ke neman mafaka a harabar kasuwar ƙasa da ƙasa da ke cikin garin Makurdi, kuma wasunsu sun koma garin bayan akwai wannan tashin hankali, inda suke rayuwa cikin fargaba, ko da suke makarantu, kasuwanni da ma harkokin yau da kullum na ci gaba da gudana a wannan gari. Mr. Michael Aondoakaa tsohon ministan shari'a ne kuma babban Antony Janar na Najeriya, ɗaya daga cikin shugabanni na al'ummomin jihar ta Benue. Ya ce abin da ya faru a Yalwata kisan kiyashi ne kuma an aikata laifukan yaƙi.
This is simply war crimes.
A taƙaice dai an aikata laifukan yaƙi a wannan gari na Yalwata. Jama'ar yankin na cikin hali na kuncin rayuwa. Ya kamata hukumomi su sama musu rayuwa ta ƙwarai don tabbatar da ganin cewar sun koma harkokinsu na rayuwa kamar yadda aka saba.
To ensure that they go back and start their business.
To sai dai masana harkokin tsaro irin su Sha'ibu Jibirin na gani cewar muddin ana so al'amura su koma kamar yadda aka saba a yankin, sai an fidda batu na siyasa, kuma dole sai gwamnati ta gina musu mahallansu tare da ba su cikakken tsaro.
A mai da wayannan bayan Allah gurinsu, mutanen da suka rasa kuma a biya su diyya, a kula da su guraren da suka rasa aka ƙwaƙƙona, gwamnati ta tallafa musu su mai da gurarensu su koma garinsu.
Zuwa yanzu wasu na son su koma wuraren zaman su, amma suna fargaba saboda rikicin makiyaya da manoma. Baka gani abin ya ɗau lokaci?
Ai mu da muke sharhi akan al'amuran abin da suke faruwa a ƙasar nan, mun yi bincike masu zurfi, mun gano akwai siyasa a cikin al'amarin. Waɗansu ba za su iya cin zaɓe ba sai da irin wannan kashe-kashen da ake yi. Waɗansu in suka bari aka koma, waɗansu za su samu naƙasu.
Yanzu haka ma dai hukumomi a ƙaramar hukumar Guma da ke jihar ta Benue sun kafa wani babban allo a garin Yalwata ɗauke da sunayen mutane 271 waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon hare-haren na ranar 13 ga watan Yuni na shekarar bara don a riƙa tunawa da su. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
Idan muka bar tarayyar Najeriya kuwa, matasa ne a ƙasar Tanzania suka koma amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen gudanar da gwagwarmayar siyasa sakamakon tsangwama da suke fuskanta daga gwamnati, inda suka ce yayin da aka hana taruka a wuraren taron jama'a ko kan titunan Tanzania, ƙofa ta buɗe ta hanyar kafar intanet don ci gaba da gudanar da ayyukansu. Raijana Munir Yahya ta haɗa mana rahoto a kai.
Matasa 'yan gwagwarmayar siyasa a ƙasar Tanzania sun mai da hankali zuwa ga kafafen sada zumunta na zamani wajen gudanar da tattaunawa ta siyasa. A tsawon shekaru a baya, matasan Tanzania na tattaunawa ne a wuraren jama'a don gudanar da muhawara kan abin da ke wakana a siyasar ƙasar da kuma buƙatar neman canji. Sai dai a yanzu gwagwarmayar ta zahiri ta gagara bayan da gwamnati ta tsaurara matakai don takaita ayyukan matasa 'yan gwagwarmayar siyasa a ƙasar, wanda ya haifar da sabon salo a yaƙin neman tabbatar da dimokuraɗiyya ta shafukan intanet. Mawaƙi kuma ɗan gwagwarmaya Wakazi shine kan gaba wajen gudanar da wannan juyin juya hali ta intanet, inda yake amfani da kafafen sada zumunta wajen neman tabbatar da dimokuraɗiyya da neman 'yanci kan amfani da intanet a ƙasar, kamar yadda ya ce.
Social media and the whole digital space.
Kafar sada zumunta da gaba ɗaya sararin dijital yana da muhimmanci a ayyukan gwagwarmaya da yaƙi da rashin adalci da neman tabbatar da dimokuraɗiyya da kuma kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da doka.
Human rights, the rule of law.
Amfani da kafar intanet ya ƙaru daga miliyan 49 a watan Maris ɗin 2025 zuwa kusan miliyan 59 a shekarar 2026, a cewar Hukumar Kula da Sadarwa ta ƙasar Tanzania. Ga matasa da dama a Tanzania, kafafen dijital su ne kaɗai hanyoyin da suke shirya taron siyasar su kuma ake jin su a faɗin duniya. Elisha George cewa ya yi sau da dama ana wa manufar saƙon da suke so su isar mummunar fahimta.
Most of the time when a youth or a
Ya ce yawancin lokaci idan mutum ya yi amfani da kafar sada zumunta ya aika saƙo na sukar wata manufa ta gwamnati, ana ɗaukar shi mara kunya, waɗanda kuma ke da alhakin daidaita al'amura suna ganin shi tamkar barazana ne a gare su, ko kuma wata ƙungiya ta aiko shi ya tada zaune tsaye a ƙasar.
A certain group of people maybe to destroy the peace of the nation.
Masu sa ido dai sun ce taruka da muhawarar siyasa a Tanzania ya zama abu mai Wuyar gaske, amma duk da haka abu ɗaya a zahiri shine muhawara kan tabbatar da dimokuraɗiyya a Tanzania bai dogara da tituna ko kuma ɗakunan taro ba, yanzu ana yin shi a kafar intanet.
To da wannan rahoto na Raijana Munir Yahya muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zango. Yanzu kuma sai fagen shirye-shirye, amma kafin nan bara mu ɗan numfasa.